Akwai gyare-gyare da yawa a tsarin zamantakewa da kuma nema na aure a ƙasar Hausa. Shin me ke jawo yawa-yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa? Shin me ke jawo yawa-yawan kashe mazaje da mata suke a ƙasar Hausa? Wannan gaɓa ce wacce ya kamata a ce arewacin Najeriya mun tsaya mun duba. Waɗanne irin yara ake haifa? Me sanadiyyan haifan yara? Na farko, kafin ka auri mace, ka tabbatar cewa background na familinta background ne mai kyau. Kafin ka duba komai kamar dukiya, kamar kyan fuska, kamar diri, ka tsaya ka duba tarbiyya da mu'amala. Domin kana buƙatar ka fahimci menene mu'amala na rayuwa. Kana buƙata ka fahimci menene mu'amala da kuma sauye-sauye da mata suke iya samu a rayuwarsu. Akwai wasu lokuta da za ka ga mace haka kawai ba ta son magana. Akwai wasu lokuta da za ka ga mace tana ta damun ka da waya. Akwai wasu lokuta da za ka ga tana ɗaura fuska tamkar ka mata laifi, ba kuma laifi ka mata ba. Wani yanayi ne da wani sauyi da ke zuwa ma duka mata ƙarshen wata. Dole ka fuskanci wannan yanayin kuma kai mata uzuri a kai. Sannan a matsayinka na wanda kake son za ka zauna da mace zama na har abada, zama na har tsawon rayuwa, za ka gina wata al'umma duniya guda tare da wata wacce ka gani ta amince ka amince kuna son juna. Dole ne ka lura da tarbiyyanta, dole ne ka lura shin mace ce wacce in ka mata magana ka mata gyara tana ɗauka, shin mace ce mai musu da gaddama, shin mace ce mai yawa yawan roƙonka da tambayanka, in ka hana ta ya take reacting. Sannan dole ne ka lura da iyayenta, shin tsayayyu ne? Amma da yawa auren da ake yi a arewacin Najeriya aure ne na kuskure. Baka san iyayenta ba, baka san background ta ba, baka bincike su ba, za ka ga mace a social media tana appearing as mace ta gari, mace mai tarbiyya. Amma da zaran ka zauna da ita wuni ɗaya kawai, za ka fuskanci duk wannan abin iya wani image ne da ake iya nunawa a social media. Shi yasa za a yi auren cikin tsananin soyayya, za kuma a rabu cikin tsananin ƙiyayya. So dole ne kai namijin ka kasance mai ilimi, wanda ka fuskanci rayuwa, ka san rayuwa, wanda ka yi gwagwarmaya, mai kuma iya bada uzuri. Dole ne ka bada uzuri na farko, sannan duk abin da ka ga mace ta yi na abin da bai dace ba, ka san yanayin salo da ya kamata ka yi mata magana, domin wata ta taso a gidansu ba iya mata faɗa, ba iya kwaɓanta, ba iya gaya mata gaskiya, ba mai gaya mata. So kai da ka ji ka gani ka amince kana son ta, ya kamata ka binciki wannan. Idan ka ga za ka iya, to aiki ne ya same ka. Daga ranar da kace kana son ta, in ta yi ba daidai ba, ka nuna mata wannan abin ba daidai ba ne. Kada kuma a gina soyayya akan zato da tsammani. Ke ki yi zaton cewa ai in kin aure shi kin samu hutu da jin daɗin duniya. Ai in kin aure shi wannan kalaman da yake gaya miki, "Ina son ki, in ba ke ba ba zan iya rayuwa ba," kina tsammanin za su dawwama. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Akwai soyayya mai ƙarfi tare da aure. Domin ka ji ka gani za ka zauna da wata mace daga kai sai ita, kuma za ku gina zuriya. Saboda haka a cikin maza guda 1000 da take clear da su, take kallon su, kai ne ta ji ta gani ta kai ma iyayenta. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne, ba kuma ƙaramin soyayya ba ne. A cikin mata da kai gwagwarmaya kake ganin su a rayuwa, kuka yi makaranta tare, kasuwa tare, ita kace ka gani ka gabatar ma da ahalinka, kace ita za ka aura, da ita za ka zauna, za ka kafa zuriya. Ashe wannan ba ƙaramin baiwa ba ne. Amma me yasa da zaran an yi auren bayan wata ɗaya, wata uku, sai ka ga rabuwa ya shigo da cin mutunci da ƙona gida da kisa? Ina roƙon matasanmu da mu tsarkake zuciyarmu. Sannan in za ka nemi mace, ka nemi mai tarbiyya. In za ki dating da namiji, za ki soyayya, ki nemi mai tarbiyya. Yadda kake da haƙƙin ka bincika background ɗin na ahalinta, ka binciki iyayenta waɗanne irin mutane ne. Shin mutane wanda ake iya gaya musu gaskiya, mutane masu tawadi'u, mutane ne masu tarbiyya? Ita ma tana da haƙƙin ta bincike ka ta gani shin kai ɗan mutane ne masu tarbiyya, shin kai mutum ne mai gaddama ko mare gaddama, mutum ne mai karɓan gaskiya wanda in an gaya masa. Sannan in za ka faɗi gaskiya ba ta hanyar tilastawa ba, ba ta hanyar tirsasawa ba, ka faɗa ma mace gaskiya ta hanyar da za ta fahimce ka cikin salo da dabara a cikin soyayyar da kuke yi. A ɗauki tsawon awa ɗaya ana soyayya ba tare da ka gano me take iya yi na kuskure ka gyara mata ba, ba tare da ta gano me kake iya yi na kuskure ta gyara maka ba. Wannan fa ba shi ba ne wato soyayyar da ake buƙata. Ya zama dole ka tsaya ka fahimci shin mace wani irin tarbiyya da ɗa'a take da shi, wani irin gaskiya za ka iya gaya mata ta ɗauka. Shin da ka gaya mata za ta ɗauka? Shin idan ka zo gaya mata gaskiya tana canza fuska ta yi ta fushi da kai, ba za ta canza ba? In za ka faɗi gaskiyar mata, ya kake iya faɗa? Shin kai ma in za ta gaya maka mai ɗauka ne lokaci ɗaya, ko mutum ne mai gaddama da rashin son ɗaukan gaskiya? Shin ita ɗin mai tsafta ce? Shin kai ma mai tsafta ne? Shin ta iya abinci? Iya abinci na ɗaya daga cikin jigo na riƙe gida a gurin ƴa mace. Tsafta yana ciki.
Tarbiyya da maganganu masu daɗi. Sannan waɗansu matan da yawa za ka ga cewa ko da sun ma namiji laifi, sun fuskanci sun yi laifi, ba sa iya ba shi haƙuri. Namiji sarki ne, shi ake bi ake ma biyayya. Dole ne ki ma namijinki biyayya, ki masa girki, ki gaishe shi, in kin ga ya dawo daga kasuwa ki karɓe shi, ki masa kalamai masu daɗi. Dole ne matanka ka gaya mata gaskiya, kuma sannan dole ka sa ta a gaba. In ta yi ba daidai ba ka gyara mata, in ta yi daidai ka yabe ta. Mata suna son a yabe su. Mata kuma idan har za ka auri mace, dole ka sani cewa tarbiyyanta da cin da sha, kamar yadda ka yi alkawari, dole ne ka tsaya a kansu. In ka ba daidai ba, ka yi magana cikin salo. Idan na ce cikin salo, ina nufin ba tare da fushi da tirsasawa ba. Dole ka tsaya tsayin daka akan ahalin. In ka ga kuskure ka gyara, ita ma in ta ga kuskure ta gyara maka. Dole ne ka zama mai karɓan gyara daga matanka, dole ta kasance mai karɓan gyara daga gare ka. Sannan duk duniya ba mai haƙƙin ya zaunar da ku lafiya, ku ne kuke da haƙƙin ku zaunar da kanku lafiya. Idan baka fahimce ta ba, bata fahimce ka ba, to za ku yi ta tafiya ne gaba a baya, kuma za a rasa gane ina matsalan take. Sannan kar ki yi tsammanin jin daɗin da kike tunani da abin da kike kallo a TikTok, Facebook da sauran kafan sada zumunta, dole irin shi zaki samu a gidan auren ki. Wani mai tsaftan da kike gani a social media, wallahi bai da tsafta a fili. So in kina son shi, dole ne ki gyara shi ya zama mai tsafta. Wata da kake ganta tana kwalliya, ba ma wanka take ba, kawai shafa powder take, ta zo ta hau ta sa filter, kaga ta yi kyau, amma fa ba gaskiya bane. In ka aure ta zaka gane haka. Saboda haka ku gaya ma kanku gaskiya, ku saurari junanku. Sannan abin da ya fi muhimmanci, ku sani aure ibada ne, ba abu ne wanda ake yin shi kawai don jin daɗin rayuwa, a ji daɗi a more. Ibada ne shi kuma ibada wato abu ne wanda yake tattare da ƙalubale da jarabawa, kuma dole ne ka sa iliminka na addini da hankalinka, ka kuma yi haƙuri. Mace dole sai ka yi haƙuri da ita, mace dole sai ta yi haƙuri da namiji. Duk lokacin da ka ce kai ba za ka yi haƙuri da ita ba, za ka yi tarbuwa da su, kuma za ka ga halin iri ɗaya ne. Saboda haka kai za ka yi controlling abin da kake so, kai za ka yi controlling abin da baka so. Ke ma ke za ki controlling abin da kike so, ke za ki controlling abin da baka so. Sannan in kun ga wani abu da ba so a juna, ku zauna ku tattauna, a yi sorting ɗin shi out, ba sai kun sa iyayenku da abokanku da 'yan uwa cikin tashin hankali. Mu gyara zamantakewa mu a arewacin Najeriya, domin 'ya'yan da ake haifa kuna faɗa a gaban su, kuna zagin juna, kuna cima juna mutunci, suna kallo, ba za su gan ku da daraja ba, ba za su muku tarbiyyar da kuke buƙata ba. Don haka kai kamar ɗanka tarbiyyar da kake buƙata, kai ma sai ka zama mai tarbiyya. Ki ma yarinyar ki tarbiyyar da ke buƙata, sai kin zama mai tarbiyya. Sannan ku daina cacan baki da musu da zage-zagen juna a gaban 'ya'yanku. Hasali zagi kowane iri ne bai da kyau a zamantakewar aure, don yana zubar da daraja da mutunci. Ballantana duka, yana zubar da kima da mutunci da daraja. Duk mutuncinka idan kana dukan mace, baka da daraja. Duk mutuncinki idan baki wa mijinki biyayya, kina kuma dora masa hidimar da tafi karfinsa, zaki mai da shi barawo, zaki mai da shi tunzararre. Da yawan maza suna sata ne saboda mata. Saboda haka mu tsaya mu gyara zamantakewar arewacin.
Arewa Hub TV suna faɗakarwa,